Shugaban ƙasa Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, kowa ya san da shekaran jiya ya hito ya yi bayanu, kuma bayanan da ya yi duk ai waɗanda duk sun ka saurare su da hankali da basira sun san maganganun nan da hito ya gayi maganganu ne na gaskiya, kuma maganganu ne na jan hankali bisa ga wasu ƙasashe waɗanda ka son Nijar, Faransa ta maida su karnan farauta don ta cimma burinta a ƙasar Nijar. Har ma in ka ɗauka daidai da cewa da President ya yi bisa ƙasa ta Benin ta Nijeriya. Kuma ka san duka bayanin da ya yi, duka bayani ne wanda ya yi, wanda shi ai soji ne ko? Kuma ai duka abubuwan da ya gayi duka ya ka dalilai, Turawa ka ce coordonnées, kuma duka ya ba da coordonnées daidai inda base base ɗin suke. Ana nan ana shirye-shirye ko? Duka wannan abu ne wanda hito ya gayi, waɗanda kuma da ya gaye su ai shi akwai dalilai da dama ne. Kuma ni na tabbata na shaida da maganganun da ya gayin nan akwai da yawa waɗanda dan sunan diplomasiya da shi matsayin shi na shugaban ƙasa bai hiddo su ya gaya ma 'yan ƙasa, paske 'yan ƙasa duk cikin labaru akwai daidan waɗanda aka gaya ma 'yan ƙasa, akwai waɗanda jama'in tsaro ne ka tsare shi, akwai waɗanda kuma su tsakanin su su ne sun ka san abin da ya sa sun ka riƙe. Mai wanga abu ne waɗanda ya hito ya gaya ma 'yan ƙasa. Kenan 'yan Niger da 'yan Nigeria da 'yan Benin duka masu kan ƙasa, duka masu son ƙasashensu, waɗanga bayanai da shugaban ƙasa ya kamata su zabura su tashi su kare ƙasashensu, tunda kowa ya ga abubuwan da ka tunkaro ƙasashen namu. Ka san wanda ya zama ƙauye suka cewa haushin kare bai hana ma hota tahiya. Tunda ka san yana wurin hota ƙauye, duk wanda ya zama ƙauye ya san da wani lokaci kana ganin kare yana ta haushi yana bin hota. Me bai hana ma hota ya tsaya. Ai waɗanda sun ka hito sun ka mai da martani, surtout wani dokta wannan na Nigeria kenan da wasu mawaƙa waɗanda an ka kira yau sun ka ba da martani. Ai su da kansu sun san da ƙarya ta sun ka magini, kuma su da kansu sun san da ƙarya ta aka ƙoƙarin a kare. Kuma cikinsu duka waɗanda sun kai bayani ai ba su yi musun kuɗin da an ka ce shi Bola Tinubu ya amso daga Faransa ba, babu wanda ya musun wannan. Kuma ba su yi musun wurin da an ka ce Turawa an kai su na an aje su bisa iyakar Nijar kewaye, duk ba su yi musu wannan ba. Me sai dai wasu dalilai ne suka kawa waɗanda ba na musu ba na ba su yarda ba, me na wasa da hankalin yara. Kuma ai shi Rarara shi mawaƙin da hito ya waɗannan maganganu, ai da ni matsayina na ɗan ƙasar Nijar ba ma Nijeriya ba, ai shi da shi matsayin shi na shi kuma ɗan Nijeriya ya kamata shi hito shi mutane bayani halaƙa shi da tare da shi da 'yan ta'addan na abin na tsakaninsu. Tunda ai Rarara sa'ad da an ka kama uwar shi, kowa ya san da 'yan ta'addan na sa'ad sun kama uwar shi, ai tahiya ta cin amana ta so shi musu tun tare suka aiki. Alƙawulla na da kuɗi ya amsa da sunan su ya canye. Shin muharin sun kama uwar shi. Kenan Rarara shi ɗan ta'adda na yana aiki tare da 'yan ta'adda. Kenan shi babu abin da za shi sai dai ya hito ya kare 'yan ta'addan nan. Me da Rarara wannan zance da hito yi, da ni na so da ya koma can ya faɗa ma uwar shi dalilan da ya yi ya sa 'yan ta'adda sun kama ta. Tunda ai laihin shi ne yasa ai ba uwar shi da cikin Nijeriya ba. Kuma shi Rarara sa'ad da an ka zo an kama uwan nan nashi, alƙawula na da kuɗi na amsa bisa ga 'yan ta'addan nan wanda bai kai musu, ai tare suka aiki. Duk wasu kuɗi ai maikwanta na kewaye da mu da wanda an ka jidda, ai Rara yana tare da su, shi ka amsa kuɗi yana kai musu. Kuma nan shugaban ƙasar Nijar wanda ya ce ya kare, ai kowa ya ga sa'ad da ya zaka nan an ka ɗauki wajen miliyon kusa ga 100 an ka bashi. Ai kuɗin nan Allah ya sa sani, ai waɗanda suka ganan suna kuwa tare da shi su Adamu ya Zango, su sun yi kuwa ne me ya maida su kayan aiki, ya zaka ya amshi kuɗi da sunan mawaƙa, me a réalité ba nasu ne ba, kuɗi 'yan ta'adda ne waɗanda ya zaka nan ya amsa da sunan su, shi ma da sallama da an bai an sallame shi muharin kaga ya ƙi ba su kuɗi na. Kenan dan ya hito yana wannan bayani shi Rarara. Kuma in ka bincika 'yan Nijeriya duk sun sani, ai ko lokacin nan lokacin mulkin ma Nasara, ai kakannin shi suna cikin waɗanda Nasara ya amfani da su don a tarwatsa Nijeriya. Don duk waɗannan abubuwa Tarihi ne wanda yana aje. Mais an ce daman ɗan adam in kana son ka san kowa aka yi, ka taɓi mutane na gari. Za a hito a maida maka martani kuma a gaya maka kai ka san kai kowane na da inda ka hito da inda za ka tafiya. Ni ce maka shi Rarara fa. Ai lokacin nan kai ba journaliste ne ba. Journaliste da ka zakuwa nan a ƙetare ko a ɗauki kuɗin Nijar a tai a ba su, kai ka gaskiya ne. Kuma lokacin da suka zakuwa nan, ai kuɗin da suka amsa na kuɗin 'yan ta'adda na gaya maka. Kenan wanda ka ba kuɗin 'yan ta'adda, kana tahiya kana sallama suna baka wani abu. Kenan shi Rara yau da wannan mulki ya faɗi, shi ganin shi kai ma kamar shi ne an kai ma juyin mulki. Tun daga lokacin na ai mota su kwaso a nan, sai dai mutum gane su télé, an zo an zauna présidence an kwashi kuɗin 'yan ƙasa wanda ya kamata a tallaka ma wa'anda an ka koro, wa'anda banduka ko in ce maka jihadis sun ka koro, kuɗin da ya kamata a ɗauka a yi musu wani harkar magani ko wani abu, ai kuɗin nan na shi shi ka zakkuwa nan shi na amsa da sunan 'yan ta'adda shi na kai musu. Duk wannan duka an san da shi, an san abubuwan da aka nan gayi. A'a, yo RFI ai babu ta Nijar ko? Kuma RFI ai raduka na da teluka da su France 24 waɗanda su Turawa suka amfani da su don su koma su mulki Nijar. Ai wannan su ba ta yiwa su gai gaskiya ba ta Nijar ba. Duka gaskiyar da Afirka na za ta tashi ta tai Turai ba su yarda da ita. Dole su kakin su taso ma labaru ne za a ba su nasu na kansu wanda za su zakuwa bisa terrain, bisa hili. Déjà sun zo da labari sai su haɗa labarin wurin nan kuma su koma da shi. Kaga wannan ne yake. Mai shi da kanshi Bola Tinubu ya kamata shi da kanshi mu kanshi darasi, shi mu kanshi wa'azi. Tunda ka san da Tinubu ma ai wa'anga abubuwa duka wa'anga zance duka a wa'anda aka gai. Zance ne wa'anda har Nigeria, kai Allah ya ji kan maza, har Nigeria ai akwai lokacin da shi Malam Jafar ma ya ce da kai Tinubu ya ce a kashe shi ya halitta. Tunda ai tun lokacin nan Tinubu babu irin fitina da bai ba don ya watsa Nigeria. Ai ko lokacin da aka zance yaƙin Biafra, ai da Tinubu, da su Tinubu ne an ka so a yi amfani don a raba Nigeria. Kuma ai yau da sun ka kama mishi ma ya ci iko, ai bisa wannan tahiya ce ake, shine aka son a yi amfani da shi Tinubu da shi CEDEAO kin don a samu a wargaza Nigeria. Shi sa kiran da muka yi ma 'yan Nigeria, 'yan Nigeria yau mu da su duka 'yan uwa ne, 'yan ƙasa guda ne, magana guda muka nan gayi. Mais wallahi Tinubu nan su yi hankali da shi, tunda Tinubu ya saida Nigeria. Tinubu ya saida su. Bale ma in ce maka ɓangare wanga na arewa, Tinubu ya saida shi. Wanda ka yarda ya yarda, wanda bai yarda ma ya yarda. Tunda duka zancen da an ka hito ana gayi, shi da kanshi Tinubu ai bai ƙaryata ba. Tinubu kaji ya ce ya tahi, kaji ya yi maka zancen bai amso kuɗin hurin Macron ba. Shi minista na Tinubu ya san aikin Tinubu gayi. Shi ministan nan mu mun samu labarin da ma yana lokaci ma bai ga Tinubu ba. Don Tinubu wannan minista ma kamar wannan ɗaukar alhaki ne ma kai da girmanka da lacizantakarka ka hito kana ƙarya bisa ga ƙasarka. Wannan abubuwa ne waɗanda kama aka nuna da har yanzu dai wannan tahiya ta Nigeria, waɗannan 'yan siyasa na Nigeria su ma Allah ya hutar da 'yan ƙasa da su. Tunda duka inda suna aiki da gaskiya, da wannan jawabai da shugaban ƙasa Président Abdourahamane Tiani da hitowa za su ce to wane maganganun ga za mu taya mu bincike su. Kuma duk waɗanda ka ji sun hito suna musu nan, cikin su wacce maka ya ƙaryata da président ya ce shugabannin Nigeria sun kire su, sun haɗa su da 'yan ta'addan da annan Niger cikin ƙasa daban-daban don su ba su bayyanu. Ai babu wanda, babu cikin su babu wanda ya ƙaryata zancen nan. Sun zaka ai Niger, mu mun sani sun zaka. Kuma an haɗa su da mutanen, kuma sun samu labari na ainihi. Mai labari bai amfane su ba tunda da su da su tahiya su taso. Waɗanda an ka kira wannan kaji yadda président ya gai, tare ne suka aiki da mutanen nan. Kenan su yau hurin su ma an kama mutanen nasu ne an kama. Kenan yau abin da akwai wa'annan déjà mu muna fata Abdourahamane Tiani wanga zance da hito yi, zance ne na faɗakawa, kuma zance ne wanda daga Niger har Nigeria wallahi mutane ga su wasa da zancen nan. Tunda zancen nan tun lokacin mulkin mallaka, 'yan ƙasan Afirka na an kai ta amfani da su don a milki wata ƙasa. 'Yan ƙasan Afirka na an kai ta amfani da su don a milki ƙasashen su. To yau Tinubu ya koma cikin wannan tahiya. Kenan wallahi 'yan ƙasa su tashi tsaye tsayin daka su kare ƙasarsu. Tunda na gaya muku ƙasa babu abin da hi ƙasa. Mutum ana zancen ka, ana zancen ka in akwai ƙasarka.
In babu ƙasar ka, ka ƙi da kasu wani wuri, baƙo za ka zama. Kenan abin da akwai yau su tashi su kare ƙasar su. Wanga zance ba ma zancen wasa na ba. Tunda shi Tinubu da kanshi ya san da kai, ba Tinubu ba, wallahi har gwamnatin Tinubu duka kaf sun san da zancen nan da an kai zancen gaskiya ne, kuma sun san da zancen nan babu ƙarya ko guda ciki. Me ana wasa da hankalin mutane, tunda su 'yan siyasa ne, sun saba yaudara, suna yaudara 'yan ƙasa don su nuna musu cewa zancen nan ba na gaskiya ne ba. Me ai 'yan Nijeriya wanda sun ka hito, wanda duk sun ka bincika wuraren nan, ai sun tabbata da zancen nan gaskiya ne.